Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Shekara 14 na baiwa ‘yata ta fari, in ji Maryam Babban Yaro. Wace ce Maryam Gidado? Kamar yadda aka sani, suna na Maryam Jibril Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro. Na samu wannan suna ne tun daga lokacin da muka yi fim da Adam A. Zango mai suna Babban Yaro. An haife ni a watan Disamban shekara ta 1988 a garin Jos. Na fara makaranta a Hassan Memorial, sai aka mayar da ni primary ta LGA Gangare. Sannan na yi makarantar Arabiya ta sakandare a Bauchi Road, duk a Jos. Sannan ne na je na yi diploma a ɓangaren kwamfuta a wata makaranta daban. Daga nan na koma Bauchi, na nemi in yi HND, amma ban samu ba. Sai na yi diploma a ɓangaren ƙididdiga, sai kuma na ci gaba har na yi HND a nan. Sai na dawo Jos, na yi digiri a jami'ar Jos. Ko Maryam ta taɓa yin aure? To yanzu idan na ce ma ban taɓa yin aure ba, ai sai ka yi min dariya a matsayina na Bafulatana, kasancewar kowa dai ya san ka'idar Fulanin daji suna yi wa 'ya'yansu aure da wuri. Bayan na gama jarabawar WAEC da NECO aka yi mana aure, ina shekara 14 na haifi 'yata ta farko, bayan shekara ɗaya da aure na kenan. Don haka shekara 14 na bawa 'yata ta fari, yanzu kaga shekara 11 take kenan. To yaya aka yi kika samu kanki a harkar fim? Ni dai gaskiya da ina kallon fim ne kawai, amma ina tunanin shirme ne kawai, domin idan na ga 'yan fim har zagin su nake yi, don ban taɓa tunanin zan yi fim ba. Daga baya sai na ga yadda abin yake faɗakarwa, na ga wasu ma sun musulunta ta hanyar fim, sai na ga abin wa'azi ne. To, a baya kin faɗa mana yadda aka yi miki aure har kika haihu, sai dai baki faɗa mana ko kun rabu da mijin ko mutuwa yayi ko kuma da auren kike yin fim ba. To a gaskiya ba zan iya faɗa ba, saboda a duniya babu abin da ya kai sirri daɗi. Idan ka rufa wa wani asiri, Allah zai rufa maka naka, kuma tsakanin mata da miji sai Allah, don haka wannan mutane su yi haƙuri. Shin wannan ɗan naki na biyu babansu ɗaya da ‘yarki ta farko? Ba ɗaya ba ne. Bayan mun rabu da mijina na yi wani sabon aure. Lokacin da na auri mahaifin ɗana ma har na fara harkar fim, ina da cikinsa ya gudu ya bar ni har na haife shi. Abin nufi a nan shine, kun rabu da shi ne ko rasuwa yayi? To in dai wannan ne ba rasuwa yayi ba, yana nan da ransa. Sannan ina da cikin ɗana na biyu wata ɗaya ya tafi ya bar ni. Har zuwa yanzu mahaifinsa bai zo wajen da yake ba, sai dai ya turo a ɗauki hotonsa, kuma zai iya kira ta waya su yi magana, amma dai yana nan a Kaduna, kawai dai tafiyar da ya bar ni don wani dalili ne na daban. To, daga nan sai me ya biyo baya? Kai dai a bar maganar haka, dan sirri yana da daɗi. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.